Ga dai wakilinmu a nan Abuja, Umar M. Gombe, na da ci gaban rahoton.
A ƙarshen wannan mako da muke ciki ne ƙungiyar Northeast United Group ta gudanar da taron manema labarai a Abuja domin yabawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa naɗin Air Vice Marshal Abubakar Idris Adamu mai ritaya a matsayin shugaban hukumar fansho ta sojoji. An gudanar da taron, wanda ya samu halartar jama'a da dama, a otal ɗin Agura da ke Abuja, inda fitattun mutane da mambobin ƙungiyar daga jihohin Arewa maso gabas suka halarta.
This forum is from Northeast.
Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban ƙungiyar Alhaji Abubakar Aminu ya bayyana cewa naɗin ya ta'allaka ne kan ƙwarewa, cancanta da tarin gogewar aiki, ba wai bisa ƙulla-ƙullen siyasa ko neman alfarman masu iko ba. Ya ce AVM Adamu tsohon babban jami'in soja ne mai gaskiya da riƙon amana, wanda jajircewarsa wajen aiki da kyakkyawan tarihin hidima suka sa shugaban ƙasa ya bashi wannan muhimmin nauyi na ƙasa.
Armed Forces for 3 decades. One that has done well in his career. And perhaps that is why Mr. President deemed it fit to appoint him as the chairman of the Military Pension Board.
Alhaji Aminu ya ƙara da cewa mambobin ƙungiyar sun haɗa kai wajen tara kuɗaɗe domin shirya taron manema labaran a matsayin godiya ga Shugaba Tinubu, wanda ya ce yana shugabanci bisa cancanta, ƙwarewa da sanin makamar aiki. Ya bayyana tabbacin cewa sabon shugaban hukumar zai tabbatar da amanar da aka bashi, tare da cewa tsoffin sojoji masu karɓan fansho za su samu ingantaccen aiki da hidima jagora a ƙarƙashin jagorancinsa. Ƙungiyar ta kuma nuna godiya ga Shugaba Tinubu bisa naɗin da ta bayyana a matsayin shugabanci mai haɗa kowa da kowa, tare da la'akari da yankin Arewa maso gabas a muhimman naɗe-naɗen ƙasa. Manyan baƙi sun gabatar da jawaban jinjina da godiya a taron, wanda ya samu halartar irin su Alhaji Sale Mamman, Honorable Sule Yola, Alhaji Umar Gashuwa, Comrade Abdul Wahala Ekaide, Comrade MD Zango da sauransu. Umar Muhammad Gombe, labaran Kaftan daga Abuja.